Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Alhamdulillah ya zauna tare da shiga sahunsu ya samu suna ta hira ne akan matsalar Darra da mahaifiyarta. Bai ce komai ba har suka gama, sannan ya zauna ya musu bayanin abin da yake faruwa. Da zuwan Shallan ba za ta wuce kwanakin da ya dace ba za ta tafi. Dama saboda matsalar Rumana ne. Alhamdulillah, to hakan ma ya yi. Ubangiji ya ida nufi, Allah ya ba ta lafiya ya sa zakkar jiki ne. Amin ya Allah, ya faɗa tare da murmushin jin daɗi. Haka ya miƙe tare da musu sallama ya nufi gidan shi na can, inda Darar take. Yana shiga ya samu Rushidiyya zaune kamar yadda suka zo suka samu Shallan sam da daren jiya. Murmushi ya yi sannan ya ce, abin da kika shuka. Ya wuce sama domin iya abin da zai iya cewa kenan. Wucewa sama ya yi zai buga ƙofar kenan Maida ta ce mishi har yanzu ba ta farka ba, bar ta ta. Ya shigo mana, na tashi. Buɗe ƙofar suka yi, tana zaune a saman gadon. Zama ya yi a kan abin sallar da ta yi sallah a kai. Barka da safiya Umma, ya gajiyar hanya, ya gajiyar hanya? Ya gaida ita, alhamdulillah, da fatan kun tashi lafiya, ina ‘yar gata na, bata tashi ba ne? Ta amsa mishi tare da tambayar shi, tana can bata tashi daga barci ba. To ku jira ni. Fita suka yi dukkaninsu ƙasa suna jiranta. Ta jima sosai kafin ta fito sanye da wata doguwar rigar gown wanda ya fitar da kwalliyar fuskarta. A hankali tare take saukowa tare da wasu manyan zobuna masu shegen kyau kala uku. Ɗaya fari ne mai ɗauke da dutsen ado na mata, ɗaya kuma azurfa ne na mata mai ɗauke da jan dutsen jauhari, sai ɗaya kuma zinare ne mai ɗauke da baƙin dutsen lu'u-lu'u. Tana tare da ƙarfen gidan saman tana murmushin jin daɗi. Miƙewa suka yi hatta Hajiya Rushidiyya, balle kuma Dara da ta fito daga cikin ɗaki kamar an wurgo ta. Mu je, yau da izinin Allah zan kawo ƙarshen dogon rigimar da ake tsakanin kai da Safdar. Ta faɗa tare da nufar hanyar waje suka fita tare da Maida, su kuma suna zaune daga cikin gidan Rushidiyya da Darra. Ko da suka isa baki ɗaya zuri'ar Martuba sun taru, har mahaifin Darra sai mahaifiyar Rushidiyya. Cikin mutuntaka suka gaisa sannan ta ce mishi, ka ce wa Rumana ta shafa turaren, amma ta tabbatar ta karya ta tako shi domin za mu kira ɗan iska ne, idan na ce jiran shi zan yi ba zai zo ba. Insha Allahu, ya faɗa tare da miƙewa. Bayan ya fita ta kalle su sannan ta ce wa Alhaji Hamza, ka yi kuskure ɗaya, kuskure ɗaya kai na ba da kuɗi ga malamai. Suka tilasta ka zama ɗan majalisa bayan an kashe rai. Haƙiƙa wannan aikin ɓatattun mutane ne. Profesa Saifullahi, ka yi kuskure babba wurin taɓa 'yar wani. Kana tsoron kar a taɓa naka, shi yasa bayan ka aurar ka sa idanunka yake sauran yaran. Abu ɗaya zan yi shi ne ka aurar da Hauwa'u ga Din ƙanin Rumana. Hakan ne zai saka ta kauce wa faɗawa hannun yaron da yake bibiyarta. Ban gaya maka ba za a rasa wacce za ta biya bashin da ka ci ba? Murmushi ta yi bayan ta kalli Alhaji Abubakar. Kana da dattijon zuciya, shi yasa har kwanan gobe babu wanda ya san kai ne ka sadaukar da farin cikinka domin a zauna lafiya, amma zan bar shi domin zuciya ba ta da ƙashi. Amma na yi imani da Allah ko bayan ran shi ne ba za ka taɓa duban baya ba. Shi yasa Allah zai shirya maka iyalinka ya kuma albarkaci rayuwarsu. Wato mahaifin Dr. Nu'aim shi ne ya fara son ummanmu. So na haƙiƙa, ya yi ta tura mata saƙo da wasu wasiƙu, ita kuma ta zata Abdulwahab ne. Daga lokacin da Abdulwahab ya fito sai ta amshe shi da tunani shi ne yake turo mata saƙo. Shi kuma sai ya ga ai dukkaninsu ɗaya ne, ko babu komai jininsu ɗaya. Juyawa ta tana kallon Alhaji Abdulwahab. Allah yana tare da kai, shi yasa har yau kake kafa a kujerarka. Babban albishir ɗin da zan maka shine za ka sauka kuma a wata alƙaryar za ka zama mutum na musamman kai da matarka. Ka tsare kanka daga masifa domin duniya ta san yadda 'yan sanda suke iya juye gaskiya zuwa ƙarya.
Fa'e, wato ke kina jin zafin Dija ne saboda abin da aka binne, bayan ke ma kin san rabo ajali. Gashi daga ganin 'yar gata sai kika ji a duniya baki da wacce kike so sama da ita. To ai ita ɗin haske ce, baki da ƴa mace shi yasa kika ɗauke ta kamar na taki ce ita. 'Yar gata ta, 'yar gata tawa ce. Murmushi ta sannan ta ce wa Professor, ba ni ruwa, matarka matsalar ta ba mahaifa ba ne, za a iya kawo ƙarshen shi. Da sauri ya miƙo mata ta amsa tare da murmushi, addu'o'i sosai ta yi mata sannan ta ce ka zuba a hannunka ka ɗiga mata a cikin kunnenta, insha Allah ba za ta kuma samun matsalar kunne ba. Kallon Dr. Na'im ta yi sannan ta ce mishi ka saki Ummi. Allah ya baka ni. Gyaɗa kai yayi sannan ta kuma juyawa kan Inna. Na yi fushi sosai da ke. Na zata yadda kike son haihuwa da kika sami ‘yar gata za ki riƙe ta da hannu biyu ne. Ashe wannan banzan al'adunku na Fulani za ki ɗora ta a kai? To kul, kar a kuma. Kar na kuma ji, kar na kuma gani. An yi na farko, kar a kuma na ƙarshe. Ta ya ke da baki samu ba za ki watsar dan kin samu ki ce ke kunya. Kunya abu ne mai kyau amma kuma babban kuskure ne abin da kuka yi, don haka a kula kar gaba a sake samun irin wannan matsalar. Na ta addu'a sosai kafin ta ce musu, duk da haka ku yi a hankali da mutanen da suke jikinku. Adda Jebu mutuniyar kirki ce, bayan nan sauran duk suna da kirki amma ba duka ake ba su yarda ba. Gudun kar a kuma ha'intar juna. Janye bargon ya tare da zama a bakin gadon yana murmushi. My angel, good morning, maza tashi Umma na jiranki. Buɗe idanun ne tare da kallon shi, yunwa nake ji. Tashi ya haɗa min ruwan wanka sannan ya fita, can sai gashi da mug na tea. Sannan ya nufi banɗaki ya ɗaukar min brush da maclean kafin ya kawo da ruwa. Sai da na wanke bakina sannan na juye a bowl ɗin da ya kawo kafin ya fita ya kawo min indomie da ya saka dafaffen ƙwai a ciki. Hararar shi ne tare da cewa don Allah ka bar ja min rai. Ajiye min ya sannan ya miƙo min mug ɗin a gabana, a hankali na ɗauka tare da shan shayi. Ina kallon shi sai da na shanye tas na ajiye tare da miƙa min plate ɗin indomie na fara ci a hankali ina murmushi. Ka kyauta da ka fasa min tarugu. Ga manyan albasa, na faɗa ina lashe bakina, Allah ya taimaki gimbiyata. Murmushi ne har na gama cin abincin, ɗaukar wayar shi tare da ɗauka ta hoto yana dariya. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Zan yi wanka, zafi nake ji. Na faɗa ina ɓalla rigar jikina. Kallo na yi. Kin yi kyau. Ba kyau na mata ba. Ka san dai likita ya hana ko? Kar ki damu, babu abin da zai faru, ya faɗa. Baki ɗaya ya susuce min kamar ba ci. Haka na biye mishi, da ƙyar ya ƙyale ni yana murmushi. Haka muka fito na fara ƙoƙarin shafa mai, ina gamawa ya miƙa min tare da shafa a jikina, a hankali na saka kayana tare da jin wani irin nauyi a kaina. Ganin ina abu kamar na bugu. Ya riƙe hannuna har zuwa cikin gidan, idanuna a lumshe, ‘yar gata na kwantar da ni a kujerar da yake fuskantar ta. Kenan Safdar ne? Sai tambayar tana kallon Ruman. Kin ga wato ɗan jinin bil'adam ya fi ƙarfi a jikinki shine za ki tozarta jinsinki ko kin so? Kin tafi wancan gidan akwai wani gora irin na mutanen da, don haka ka ɗauko min, bar shi Maida, tafi ki ɗauko min. Dr. Hayat ya koma ya zauna tare da kallon Rumana, bayan minti 5 sai ga Maida ta miƙa mata gorar. Daidai Safdar zai gudu, kar ka sake ki saka ni a wurin domin ba zan taɓa yafe miki ba. Yadda kai tai tare da cewa idan na barka ka rayu za ka shiga rayuwarta, domin kuwa na san halinmu. Me yasa? Kar ki raba mu. Ya faɗa cikin shaƙaƙƙen murya. Ba ni gaushi. Fita Maman Baraka ta sai ga ta da gaushi mai zafi ta ciro wani kwalba, a hankali ta juye ruwan cikin gaushin tare da cewa Bismillahirrahmanirrahim. Sai ga wani purple hayaƙi yana fita ta bakin Rumana, da sauri Dr. Hayat ya buɗe gorar hayaƙin ya shige cikin shi. Wannan miƙa shallen yayi.
Ta rufe a hankali tana kallon su, murmushi ta sannan ta ce musu, Maida, gashi kin fi ni sanin inda ya dace ki kai shi. Idan na bar shi a nan zai zama ƙalubale ga al'umma. Idan na nisanta shi ga al'umma za a samu kwanciyar hankali. Don haka zan tafi da shi nesa da inda ake rayuwa. Tana faɗar haka ta ɓace daga cikin gidan sannan ta shafa kan Rumana. Ba za ta jima ba za ta farka da izinin Allah, ku dai kar ku manta da addu'a domin shi ne makamin mumini. Addu'o'i ta yi ta ba su tare da wasu haɗinsu na zaitun da man habbatus sauda. Abubuwa iri-iri dai ta haɗa mata sannan ta dube su kafin ta ce, zan zauna a nan na tsawon wata guda, insha Allahu zan tafi Misira. Allah ya nufa, mun gode. Yi wa kai ne, kafin nan akwai wata daga cikin zuri'ar nan da ta yi taimako, sai dai ita kanta bata san cewa ta yi taimakon ba. Flashback. Ranar da suka Kamaluddin suka bar garin Gombe, su ma a ranar Bashir da Balaraba suka bar garin. Su kansu ba su san inda suke tafiya ba. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka fahimci ba fa lafiya ba. A yanayin yadda suka ga dajin ba irin nasu ba ne. Yauwa Bashir, me ya kawo mu nan? Wallahi ban sani ba, ya ba ta amsar tambayar ta. Don haka suka fara ƙoƙarin gudu, da ƙyar suka iso bakin ƙofar garin, inda ya kasance babu kowa. Sun yi ta buga gidajen mutane ba su samu ba, don haka suka wuce babban gini mai kama da na masarauta. Da ƙyar aka buɗe musu. Ku koma, muna fama da wata masifar, ba za ku ƙara mana ba. Ya gaya musu, wallahi ba mu san inda za mu nufa ba ne. Me ke damun ku? Kallonsu suka yi kafin suka ce musu, mu ba mutane ba ne kamar ku, ku tafi. Me ke damun ku? Wata irin annoba ce ke damun mu. Mutanenmu suna mutuwa daga zarar wasu irin baƙaƙen dabbobi suke kashe mu, shi yasa ba ma sakin ƙofar gidajenmu a buɗe. Abin da Bashir da Balaraba suka fahimta, su ma waɗannan mutanen suna cikin matsin rayuwa da jarabawa, don haka suka ce za mu duba mu gani, idan na taimakawa ne sai mu taimaka muku. Kuma ku buɗe mana hanyar da za mu koma alƙaryarmu. Haka suka yi ta bibiyar al'amarin mutanen garin har ranar da suka ga irin halin da suke ciki. A bisa nazarin da suka yi, musamman yadda suka fahimci dabbobin sihiri ne su kuma, sai suka yi amfani da ruwan addu'o'i tare da watsawa dabbobin. Yana zuba a jikinsu za su faɗi su narke kamar ruwa. Da wannan suka ci galabar dabbobi, bayan nan ne suka nuna musu hanyar da komawa nahiyarsu take har zuwa lokacin da mahaifiyar Sale ta bar gidan da zummar haɗuwa da nata saurayin Abraham. Tana da kyakkyawan yaƙini a kan bil'adam ba su da wata damuwa. Ci gaban labari. Ta yi tafiya mai nisa sannan ta isa can kudancin birnin Sin. Wuri ne mai ɗauke da dusar ƙanƙara. Cure wurin ta yi tare da zubawa wurin ido. Haka ya yi ya buɗe kanshi sannan ta ɗauke shi ta kutsa shi can ƙarƙashin ƙasa tekun da ya daskare. Idanunta yana zub da ƙwalla sannan ta fito bayan ta ajiye shi a ƙasan ƙanƙara. Tana fitowa ta daki wurin, take ya koma kamar yadda yake, ta juya abinta. Wannan shi ne ya kawo ƙarshen Safdar har abada. Kallonsa ta yi tana jin roƙon da Alhaji Hamza yake mata, ka yi haƙuri, ka yi aure, akwai 'yar Malam Umaru, tana da hankali kuma za ta zauna da kai cikin nutsuwa. Batun Jawad kuma ka bar shi a hannun hukumar ƙasa da ƙasa. Domin matuƙar ya tako ƙasar nan tabbas za su kashe shi domin ya yi wa rayuwar wasu ɓarna. Illar kai yaran da ba su samu a tarbiyya ba kenan ƙasar waje. Ƙarshe abin da yake faruwa kenan. Murmushi ya yi sannan ya ce, Nene, me za ki yi da ƙafa kuma? An yi tafiya mai tsawo, an ci naman saniya, an ci kitso, dole ya taɓa gwiwa. Ayya Umma, matsalar Dare da mahaifiyarta. Na faɗa ina riƙe da kofin tafasasshen ruwan habbatus sauda da aka zuba mishi zuma bayan ta yi addu'o'i a cikin shi. Ki tambayi wani abu, don Allah. Na faɗa ƙwalla na zubo min. Ba zan iya ba. Komi ya ƙare da izinin Allah. Murmushi dai sannan ta ce min ta yi abubuwa da yawa. Idan aka ce za a mata magani za ta ji sauƙi, amma babu wani amfani da za su yi a rayuwarta domin ta taɓa haƙƙoƙin aure.
Shi kuma aure sha'anin Ubangiji ne, ta yi yaƙi akan Ubangiji bai isa ya wanzar da ikon shi ba, shi kuma tabbatar da ikon shi, ki ƙyale ta ta girbi matsalarta. To ki raba ta da aljanin don Allah, na faɗa cikin shashshekar kuka. Kallo na ta yi a dame, duk a kan me? Ta tambaye ni. Jini ya fi ruwa kauri, duk lalacewarta ‘'yar uwata ce. Maida, ɗauko min darra, an gama. Bayan ‘'yan mintuna sai ga su nan gaban Shalina. Murmushi ta yi tare da cewa kowa ya kama gaban shi ko na shaƙe shi a rufe shi inda ba zai samu mai ciro shi ba har abada. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.